To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa wani alamar ƙararrawa.
An dai haifi Ozil ne a ranar 15 ga watan Oktoban shekarar 1988 a ƙasar Jamus, kuma ya fara buga wasan ƙwararrunsa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Schalke 04 kafin ya koma Werder Bremen a shekarar 2008 lokacin yana da shekaru 19. Sakamakon irin rawar ganin da ya taka a gasar lashe kofin duniya da ƙasar Afirka ta Kudu ta karɓi bakunci a shekarar 2010, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauko shi kuma ya taimaka mata wajen lashe kofuna, ciki har da gasar La Liga. A shekarar 2013 ne kuma Ozil ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke Ingila akan kuɗi euro miliyan 50, wanda hakan ya bashi damar kasancewa ɗan wasan ƙungiyar na farko da ƙungiyar ta sanya kuɗi masu yawa wajen siyansa, tare kuma da kafa tarihi a wancan lokacin na zama ɗan wasan Jamus na farko mafi tsada. A zaman da ya a Arsenal, Ozil ya taimaka wa ƙungiyar wajen kawo ƙarshen kamfan shekaru 9 da ta yi tana fama da rashin kofuna. Sannan kuma ya zama ɗan wasa na biyu a gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila a kaka guda bayan da ya bayar da gudunmuwar jefa ƙwallaye har 19. A wata zantawa da aka yi da tsohon mai horar da Ozil a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta saye shi, Jose Mourinho ya bayyana nagartar ɗan wasan.
Real Madrid has a lot of great players, so because
Real Madrid na da 'yan ƙwallo masu kyau da dama. Don sun rasa Ozil ba za su samu rauni ba. Mesut ya buga wasa a manyan ƙungiyoyi, amma zuwansa babbar gasa a duniya kuma ƙungiyar da ke da hangen nesa abu ne daban. To amma sai da shi da Madrid ta yi, ina ganin hakan shawara ce mai kyau a wajenta. Ina masa fatan alkhairi, amma ba sosai ba, sabida ya dawo abokiyar hamayyar mu ta kai tsaye. Amma ina farin cikin ganin yadda babban ɗan ƙwallo kamar shi ya dawo gasar Premier League, don na sha faɗan cewa ya kamata mu yi ƙoƙarin riƙe manyan 'yan ƙwallo da kuma kawo wasu masu kyau.
The good ones and try to bring also good ones.
A shekarar 2021 ne da Ozil ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal inda ya koma Fenerbahce da ke Turkiya taka leda. Sai dai bayan shafa kakar wasa guda da ya yi, nan ma ya sake barin ƙungiyar inda ya koma Başakşehir. Duk da yake a nan ma kaka guda kaɗai ya buga, sannan ya sanar da yin murabus ɗinsa a ranar 22 ga watan Maris ɗin wannan shekarar. Sagir da aka fi sani da Kaftin Zugu, mai sharhi ne akan al'amuran wasanni a tarayyar Najeriya, ya mana tsokaci game da Ozil.
Wato Mesut Ozil, yadda kowa ya sani, ɗan wasa ne mai daraja wanda hakikanin kowa zai shaida cewa ɗan wasa ne da yake da fasaha, wanda wata a turanci ake kira technical skills, ga jefa kwallaye irin passing skills da kuma hangen nesa. Ozil ya kasance shine ɗan ƙwallon ƙafa da ya fi kowa a La Liga assist. Shekara 3 haka ya jera yana assist. Da ya bar Madrid ya je Arsenal, nan ma bai gaza ba, abin da ya saba haka yake. Ƙoƙarin Ozil wata ba za mu taƙaita shi kurin akan game da ƙwallon club club, a'a, har a ƙwallon watan national team Ozil ma nan ba a bar shi a baya ba. A shekara ta 2010, watan FIFA World Cup da aka buga, Ozil shine wanda ya fi kowa assist a wannan gasar. Haka ma a UEFA Euro 2012 shine wanda ya fi kowa assist, saboda yana daga cikin babban fasaha da Ozil yake da shi na zai iya kirkiran abu yanzu wanda ba ta irin ba kowane ɗan ƙwallo ba wanda zai iya hange abin da Ozil ya hango. Haka ma mun koma baya, Ozil a lokacin da yake watan Europe under 21, Ozil nan ma jagora ne na ƙasar Germany. FIFA World Cup su ne suka lashe ma duka dai a wannan mataki-mataki haka na yara da na manya. Ozil ba bashi a baya ba, duka yana da award ne na most assist.
Don a shekarar 2018 ce da Ozil ya bubbuga wa ƙasarsa Jamus wasa bayan da ya zargi hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar da kuma kafafen yada labarai na ƙasar da nuna masa wariya. To kowace irin gudunmuwa Ozil ya baiwa duniyar ƙwallon ƙafa da ba za a taɓa mantawa da shi ba? Ga dai abin da Aminu Richifa, ɗan jarida kuma mai sharhi akan harkar wasannin ƙwallon ƙafa a Najeriya, ke cewa.
Mesut Ozil ba ƙaramin ɗan ƙwallo ba ne na tsakiya wanda a duniya ya taka rawa ƙwarai da gaske wurin taimakawa a ci ƙwallaye da kuma cin ƙwallon karan kanshi shi kaɗai. Don ka duba tun daga yarintan shi ya buga Werder Bremen, su Schalke 04, ya zo Madrid, ya zo Arsenal, ya tafi Fenerbahce, sannan ya ƙara buga wani club kuma a nan Turkiya.
So gaskiya Mesut Ozil ba ƙaramin dan ƙwallo ba ne. In ka duba yadda yake zira kwallaye da kuma yadda yake taimakawa ake zira kwallaye, wannan karnin dai daga shekara 10 zuwa yanzu, kafin ka samu irin shi gaskiya yana da matuƙar wahala. Duba da la'akari da irin ci gaban da ya samu. In ka duba duk yawancin ƙwallayen da wato gwarzon dan ƙwallon duniya har karo biyar, wato Cristiano Ronaldo, ya samu na zira kwallaye a ƙungiyar Real Madrid. So kusan in ka duba zaka ga ba wanda ya taimaka mai ya jefa wannan kwallaye kamar Mesut Ozil. So kuma abun ban sha'awa shine mafi yawancin ƙwallayen da yake taimakawa a cin da kuma wanda yake ci, zaka ga kwallaye ne na ban mamaki. Kuma ka duba salon wasan shi, zaka ga dan wasa ne wanda bai da hayaniya da sauransu. Duk kusan masu horas wanda suka yi aiki da shi, zaka ga suna jin daɗin taka leda da shi, sannan abokan wasan shi ma haka suna jin daɗi ƙwarai da gaske.
Kafin daina bugawa Jamus wasa da Ozil ya yi, ya halarci manyan gasanni da tawagar ƙasar har guda biyar da suka hada da gasar lashe kofin duniya biyu. To sai dai dan wasan ya fuskanci ƙalubale da dama a lokacin da yake buga wasa a kungiyoyi irin su Real Madrid da kuma Arsenal, don akwai lokacin da ma mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya jefe shi da kalmar malalaci. To sai dai a wata zantawa da aka yi da Ozil, ya ce ko kaɗan wancan al'amari bai masa ciwo ba, domin duk lokacin da ya ji kushe a kansa, dariya abin kawai ke bashi.
I just laughing because I'm not the youngest one anymore.
Dariya nake yi saboda ni yanzu ba yaro ba ne, amma yadda na fara buga wasan ƙwararru ina da shekaru 16 zuwa 17, mutane su so ni ko su ƙi ni, ba na sauraron hakan. Amma idan na buga wasa mai kyau, na sani. Hakanan ma idan na buga akasin haka, na sani. Amma abu mai muhimmanci shine taimakona da mai horaswan ke yi. Idan na yi kuskure, yana min magana sai na gyara a wasa na gaba. Kafin kowane wasa, ina son ganin na samu nasara, sannan na tsani rashin nasara.
All the games and I hate to lose.
Masu bibiyan al'amuran wasanni irin su Abubakar Alhassan dai sun bayyana cewa tarihin ƙwallon ƙafa ba zai taɓa cika ba face sai an sanya Ozil a ciki, musamman idan aka yi la'akari da salon taka ledarsa.
Mesut Ozil ya ba wa duniyar ƙwallon ƙafa gudunmawa tun da ƙanƙanta shekarunsa, wanda lokacin akwai ɗan wasan Spaniya wato Xavi Hernandez da Iniesta suna kan tashinsu, amma sai da ya zo ya fi su taimakawa a ci ƙwallo, bi ma'ana assist da bature yake kira assist. Ya zo a shekararsa ta biyu a Real Madrid ya fi kowane ɗan wasa assist, ba ma a Spaniya ma, gaba ɗaya a Europe gaba ɗaya, bi ma'ana a nahiyar Turai. So ya ba da gudunmawa sosai. Sannan in ka koma komawarsa ƙungiyar kafa ta Arsenal, ya kara mata karsashi, wadda ya ci gaba ya dora daga inda ya baro a Real Madrid, wanda ta kai da ya taka rawar gani sosai, wadda hakan ta bayu ga ya tafi gasar cin kofin duniya wadda aka yi a Brazil, wadda Allah ya bawa ita Germany din sa'a ya ɗauki wannan kofi na World Cup da ita ƙasarsa Germany. So ya yi ƙoƙari sosai gaskiya. Duniyar ƙwallo kuma za ta yi rashin irin ɗan ƙwallo irinsa wadda ba shi da son kai.
Ozil da ya buga wasanni 427 a matakin kungiyoyi tare da jefa kwallaye 73, sannan kuma ya buga wa babbar tawagar ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasarsa ta Jamus wasanni 92 da kuma jefa mata kwallaye 23. To gaba ɗaya kuma da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Wasanni na wannan lokacin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma waɗanda kuka ji muryoyinsu. Hassan Alhassan Suleja shine ya ɗaukar mana shirin.